Ya kiyaye su. Wanda Allah ya kiyaye shi ya ce hallelujah.
And then he went on to say in Romans chapter 9, from verse 15 to 21, Romans 9 verse 15 to 21.
Roma Sura 9 aya 16 zuwa 21.
He said it, in summary, he said it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of him who shows mercy.
A taikace ya ce ba wai niyyarmu ba ne, ba kuma iyawarmu ba ne, amma jinkan Ubangiji ne.
In other words, apart from the fact that he has kept you alive, you are what you are today by the mercy of God.
Wato, cewa ya bar ku a raye, kuna nan a matsayinku bisa ga jinkan Allah ne.
Oh, you don't understand.
Ai ba ku gane ba.
I was very brilliant.
Ai ni mai ilimi ne.
And I studied very hard.
Ai na yi karatu sosai.
Hey, I had known an occasion in my university days.
A lokacin da nike jami'a,
And with all humility, I was good in mathematics.
Na iya lissafi.
I mean, just by the grace of God.
Ta wurin jinkan Allah.
Many of my colleagues, they come to me to say, explain this to us.
Har ‘yan uwana za su zo, malamai suna tambaya ta ka bayyana min, sai na je gurin jarabawa.
And I got into the examination hall. And in those days, I don't know of now, they will give you eight questions to answer any five.
Ban san yanzu ba. Za ba ku tambayoyi takwas ku ansa biyar.
I got there. I read the first one.
Na karanta na farko.
Ah, what is this? I can't understand this one.
Ban gane ba.
I read the second, blank, third, fourth, and I was sweating.
Na karanta na biyu, ban gane ba. Na uku, ban gane ba. Har huɗu, ban gane kome ba.
I went through all the eight questions. I couldn't even recognize any of them.
Tambayoyin guda takwas ba wanda na iya.
And the subject that I teach my classmates,
Wannan abin da ni ina koyawa abokaina, sai na ga ba kome.
I just blank. I was going to get up and leave after all. I mean, I can't see anything here.
Ina son tashin fita tunda ban san kome ba, don na san cewa zan dawo in sake maimaita jarabawa.
It means I will come back and resit. But even then, at that time when I didn't know God, there was a certain hand that kept me seated.
Amma a lokacin da ban san Allah ba, sai wani hannu ya ce min ka zauna, wani murya ya ce in zauna.
Sit down. I sat down. After 15 minutes, suddenly I mean, everybody was writing furiously, my right, my left.
Bayan minti goma sha biyar, kowa na rubutu, ni ban fara ba, dama da haguna.
And me, the teacher, the teacher of colleagues, I can't, I just sat down there.
Sai na zauna kawai.
And then, look at this thing again.
Sai na sake kallon tambayoyin nan, na dubi na farko.
I read the first one. Ah, this is a theory, so, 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 so.
Na ce, a na gane wannan.
I read the second one.
Na karanta na biyu.
Ah, this is somebody's equation.
Na ce, a wannan shi ma na gane lissafin.
And in the little time left,
A cikin ɗan lokacin da ya rage,
I answer all eight questions.
na rubuta ansoshin duka takwas, kuma na rubuta ma malamin.
And I wrote, Well, a bit rascally in those days.
Kun san lokaci akwai ɗan ɗanyen kai, sai na rubuta ka zaɓi biyar, ka zaɓa min biyar.
And I wrote at the top, mark any five. You are what you are today by the mercy of God.
Ana matsayin da ake bisa ga jinkan Allah ne.
Oh, yes. I have always told the story of when I was at Ilesha Grammar School in the 1950s.
Na sha faɗa labarin lokacin da ina koyarwa a Elisha.
I was a madman.
Ni akwai wani mahaukaci.
Anytime we want to really enjoy good,
Idan muna so ya yi mana koyaswa mu more,
and then we will ask,
sai mu sayo masa bammi ya sha, haka kuma mu tambaye shi muna son tarihi, ya ce na wane shekara zuwa wane shekara.
you from what year to what year? What our teachers could not teach us. Of history, and something went wrong upstairs.
Ya iya tarihi, amma kuma wani abu ya taɓa ƙwaƙwalwansa, amma ba zai iya tuna sunansa ba.
He could tell you all the history you want to know, but he couldn't even remember his own name. We are what we are by the mercy
Muna matsayin da muke ta wurin jinkan Ubangiji.
If you are grateful to God that He has made you who you are, will you please shout hallelujah?
Idan muna gode wa Allah cewa ya maishe mu abin da muke, mu ɗaga murya mu ce masa hallelujah.
And then a cry for mercy. If you cry to Him for mercy.
Kukan jinkai, idan aka yi masa kukan jinkai, Markus Sura 10, aya 46 zuwa 52,
From Mark chapter 10, verse 46 to 52, Mark 10, 46 to 52, we discover that a cry to Him for mercy can stop him in his tracks.
mun ga cewa ya yi kuka na neman jinƙai, Haka kuma ya dakatar da shi.
The Almighty God is passing by.
Ubangiji Allah na wucewa, wani makaho mai roƙo ya ɗaga murya ya kuka neman jinkai.
And a blind man, a beggar, cried for mercy. The Bible says Jesus stood still.
Littafi Mai Tsarki ya ce Yesu ya dakata.
And when you fully understand that, the meaning of that, because the Bible says it is around Jesus Christ that the whole universe revolves.
Komi yana kewaye da Yesu Kiristi, duniya.
It means the sun
Domin haka idan Yesu ya dakata, to lalle komi zai dakata, har da iska, komi da komi zai dakata.
God stopped the heavens and the earth
Wato Ubangiji ya dakatar da sama da kasa domin maroki da ya nemi jinkai.
Tells you one thing.
Yana gaya mana wani abu.
Praying
Idan mun saba muna addu'a, muna neman abu shekaru da suka wuce, kuma har yanzu ba mu samu ba, a yau a canja addu'armu, a nema jinkai, a roke shi jinkai.
Oh, there are several examples in the scriptures
Akwai misalai da yawa a cikin Nasi.
Jesus Himself will break his own rule just to attend to somebody who asks for mercy.
Yesu zai karya dokokinsa domin wani ya roki jinkai.
I mean, there was the case of a leper who came to him and asked for mercy.
Akwai wani kuturu ya zo gurin Yesu ya roke shi jinkai.
And the one who said that you mustn't touch a leper
Kuma shi ne dokarsa ta ce kada a taɓa kuturu, an rubuta, amma sai Yesu ya taɓa wannan kuturun, wato ya karya dokar shi, ya ce ka samu tsarkakewa. Ina furci ga wani a nan, yayin da kuke kuka ga Allah a wannan shekara, Allah zai yi muku magana ya tanka muku.
And now, why the mercy of God is everlasting?
Me yasa jinkan Ubangiji har abada ne?
According to Psalm 103, verse 103, verse 17.
Zabura Sura 103 aya 17, Zabura Sura 103 aya 17, ya ce jinkansa bata da iyaka daga abada har abadin.
Everlasting. That mercy is not without conditions.
Amma wannan jinkan ba wai bai da shuruɗa ba.
He insists that blessed are the merciful.
Ya ce masu albarka ne masu jinkai, domin su ma za su samu jinkai.
Mercy.
Kun san ma'anan wannan?
Trouble for the unmerciful.
Damuwa ga masu jinkai.
But that fellow is not going to obtain mercy. He said in Proverbs chapter 28, verse 13.
Karin Magana Sura 28 aya 13.
He said, "If you conceal your sin,
Idan kuka ɓoye zunubanku, ba za ku ci gaba ba, ba za ku wadata ba. Amma idan aka furta zunuban nan, za a samu jinkai.
When God chooses to withdraw his mercy, the result is not always pleasant.
Idan Ubangiji ya ce zai ɗauke jinkansa, abin ba zai zama da daɗi ba.
Proverbs chapter 29, verse 1.
Karin Magana Sura 29 aya 1, Karin Magana Sura 29 aya 1.
Somebody you keep on correcting,
Ya ce wanda ana gyara shi, kullum ana gyara shi, Amma ya taurare.
refuses to yield, his neck. The fellow will be destroyed without remedy.
Ubangiji ya ce wannan zai kai ga hallaka.
Now I will give you just one illustration from the scriptures.
Zan ba ku Zan ba ku
There's a story of two brothers. One younger, the other the older.
Akwai labarin ‘yan uwa biyu.
You find the story in Genesis 48, from verse 8 to 20.
Fara Sura 48 aya 8 zuwa 20. Fara Sura 48 aya 8 zuwa 20.
It's the story of the two sons.
Wannan ‘ya'ya guda biyu ne.
His father was old and he couldn't see very clearly.
Baba ya tsufa, baya gani da kyau.
So Joseph brought his two sons.
Sai Yusufu ya kawo ‘ya'yansa biyu.
Manasseh was the elder, Ephraim was the younger, and brought them before the father.
Manasse ne babba, Ifraimu ne ƙarami, sai ya kawo gaban babansa, baban Yusufu.
And then he placed Manasseh where the right hand of the father
Sai ya ajiye Manasse a hannun daman baban,
he said, and put
sai ya kawo Ifraimu a hannun hagun baban.
where the left hand Because the firstborn is supposed to get a double portion
Domin ɗan fari ne ya kamata ya mori ninki biyu na albarka na albarka.
and the double portion of blessing is associated with the right hand.
Kuma an ga wannan da hannun dama.
Don't ask me for details. All I'm saying is that whenever a man of God wants to bless two of you, put your head where the right hand will land.
Kada ku tambaye ni. Idan Abin da nike faɗi shine mai hidiman Allah in zai albarkace ku kuma ku biyu ne, ka tabbatar kanka yana hannun damansa.
And the old man suddenly crossed his hand
Sai shi tsohon ya ƙece hannayensa,
and placed the right hand on the head of the younger, the left hand on the head of the elder.
sai ya ɗauki hagu ya sa a kan babba, sai ya ɗauki dama ya sa kan ƙaramin.
And Joseph said, "No, Papa, please, you are making a mistake.
Sai Yusufu ya ce, "A'a, babu baba, kana kuskure, wannan ne babba, ka sa hannun damanka a kan babban."
This one is the elder." Then he said, "I know what I'm doing. I'm being guided by God."
Sai baban ya ce, "Ka ƙyale ni, Allah ne yake bani umarni, shi ƙarami babba zai bauta wa ƙaramin."
He said, "The younger is going to be greater than the elder." And so he blessed with his hand crossed. And within a couple of years, God has blessed the younger 10 times more than the elder.
Bai jima ba, sai ƙaramin Ifraimu ya zama mai albarka fiye da Manasse.
Yeah, in the Bible.
Yana nan a cikin Littafi Mai Tsarki.
Deuteronomy 33 verse 17.
Kubawar Shari'a Sura 33.
Deuteronomy 33 verse 17. Whenever we talk about 1,000 for Manasseh, we talk about 10,000 for Ephraim.
Idan mun ce ɗaya domin Manasse, 1,000 Manasse, to sai mu ce dubun dubai domin Ifraimu.
Became proud. Whenever they said they should go out to do something for God, Ephraim will say everybody could go. Ephraim, why are you not coming?
Sai Ifraimu ya fara wani hali.
No, who is going to enjoy all these riches?
Idan an ce a je a yi wa Allah aiki, sai Ifraimu ya fara tunanin mallakansa, ba zai je wa Allah aiki ba, sai ce ku ku tafi.
Why do you want me to leave my goats and sheep and then I can go to battle? You go. Me, I am super blessed.
Ai ni ina da albarka sosai.
And God began to send one prophet after the other to Ephraim.
Sai Ubangiji yana ta aikan annabawa zuwa ga Ifraimu, yana ce, Ifraimu, ina kaunarka, albarkan wa'yansu na ɗauka na baka, wanda bai ka cancanta ba, me yasa kake yin haka?
Ephraim, I love you. I give the blessing that should belong to others to you. Blessing you didn't deserve. Why are you behaving like this? Okay, Lord.
To, na ji ya Ubangiji.
I mean, I know you are there,
Na san kana nan,
as many of us will say.
Kamar yadda da yawanmu za mu faɗa.
When we talk about giving our life to Jesus Christ, we say, "What are you talking about?
Idan yi magana mu ba da ranmu ga Yesu mu karɓe shi, sai mu ce ai ni an haife ni a gidan Krista ne.
I know I was born in a Christian home." As if somebody is born
Kaman cewa idan an haife mutum a gidan Krista shikenan ya zama Krista.
a cattle that makes you automatically a cattle. My name is
Ai sunana ne
Joseph whatever.
Christian ko kuma menene, Don haka ni Krista ne.
Therefore, I'm a Christian. Anyway, again and again, God kept on sending
Akai akai Ubangiji yana ta aika da annabawa ga Ifraimu domin ya dawo hankalinsa.
Loved you from the beginning. That's why you became what you are.
Na nuna maka ƙauna, shi ya sa ka zama matsayin da kake.
Don't bother me.
Ifraimu ya ce, "Kakka dame ni." A ƙarshe Ubangiji ya ce,
Ephraim has made up his mind.
Ifraimu ya riga ya ƙudura, a ƙyale shi.
Leave him alone. Hosea chapter 4, verse 17.
Hosea Sura 4 aya 17.
Don't bother about Ephraim anymore.
Kar ku damu da Ifraimu kuma, ku ƙyale shi.
Leave him alone. But when God says leave him alone, you know that means trouble.
Idan Ubangiji ya ce a ƙyale mutum, to an san wannan damuwa ne.
Because shortly after that, God said in Hosea chapter 5 verse 9.
Ba da jimawa ba, Hosea Sura 5 aya 9, Hosea Sura 5 aya 9,
He said, Ephraim shall be desolate.
Ya ce Ifraimu zai zama wanda aka ƙyale. Kun san wanda aka ƙyale, ma'anan ƙyalewa?
Desolate means that by the time God finishes with the fellow, there'll be nothing left.
Ƙyalewa shine wanda Ubangiji zai gama da shi kuma ba za a samu kome ba.
So by the time we get to Revelation chapter 7, from verse 4 to 8, Revelation 7, 4 to 8, he began to mention the names of the tribes of Israel.
Da aka koma wayin Yohana, Ruya ta Yohana Sura 4, Sura 7 aya 4 zuwa 8, ana kiran ƙabilolin Isra'ila, ba samu sunan Ifraimu ba, amma sunan Manasse ne aka samu.
Ephraim was no longer there. Manasseh, who had who served God, Had been brought in.
An shigar da shi maimakon Ifraimu, ya koma gurbinsa da ya dace.
His rightful position. I pray for every one of us here today.
Ina furci ga mai kallo da mai ji, jinkan Ubangiji a kanku ba zai taɓa ƙarewa ba.
The mercy of God over you will never end. But once God decides
Amma idan Ubangiji ya ƙudura ya ce ya isa haka,
He has been reaching out to you,
yana ta kira, ɗana, ‘yata, ni na halarce ku, ni na ba ku matsayi da kuke da shi.
my son, daughter, I'm the one who made you who you are. Surrender your life to me.
Ba ni rayuwarku, ku karɓe ni, amma kuna ta cewa ka ƙyale ni, ka ƙyale ni.
Moment he says, okay, oh, no more time,
Idan Ubangiji ya ce shi kenan, lokaci ya katse,
it can be very serious.
zai zama hatsari.
More story
Bari in ba ku labari guda
release you.
sai in sake ku.
Some of you have heard this story before.
Wayansun ku kun taɓa jin labarin.
Sitting down in my office at the University of Lagos,
Ina zaune a ofishina a Jami'ar Iko,
trying to solve a mathematical problem
ina ƙoƙarin
my publication.
karatu, ina ƙoƙarin samu ansoshin wa'yansu lissafai.
Stated the problem, stated the method that we use.
Na jera lissafin, na jera damuwar da sauran abun da ya kamata a bi. Sai Ubangiji ya ce, ɗana,
I want you to write a letter to Chief so so so.
ka rubuta wasiƙa ga wane kaza.
Because quickly when he's talking like that,
Sa'an da Ubangiji yake magana haka, sai in tanka masa, na ɗauki alkalamina na fara rubutu.
I grab my pen, began to write what he said. Tell him I know
Ubangiji ya ce, ina ƙaunar ka,
I know everything he had done wrong.
na san duk abin da ka yi, ka gaya mishi ina kaunarsa.
Tell him I love him. If he will surrender his life to me, I will forgive everything he had done in the past,
In zan karɓe ni yanzu, zan gafarta masa duk abin da ya yi a da, kuma zan kai shi sama.
So I quickly wrote.
Sai na rubuta.
So after I wrote that, I said,
Bayan na rubuta sai na ce, ya Ubangiji, ban san wannan mutumin ba, ban da adireshinsa.
I don't even know this I don't have his address. Then he said, oh no, don't worry.
Ubangiji ya ce, kakka damu, ka rubuta sunan shi kawai a kan envelope da sunan gari, ka tura aika.
Write at the back of the envelope, Chief so so so, so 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 town, and post the letter. You say it's popular enough, the postmaster will know where to take the letter.
An san shi, za su san inda za su kai masa wasiƙa daga post office.
And I'm talking of those days when you post a letter, if it arrived after 3 months, you thank God.
Lokacin in ka aika wasiƙa sai ta daɗe kafin ta iso.
Tell him that if he wants to know more about how to become one of my children,
Ya ce ka gaya mishi idan yana so ya zama ɗaya daga cikin ‘ya'yana, ga zarafi ya kira ka.
tell him to send for me. So I wrote the letter and I posted it.
Sai na rubuta wasiƙa, sai na aika.
Within 3 days, the letter had
Kwana 3 wannan wasiƙa ta kai gare shi.
And the man wrote back. I mean, he didn't write back, he sent his driver
Sai mutumin sai ya aiko direbansa.
go to my office and tell me to wait for him, that he will be with me the following day.
Direban ya ce in zo in ɗauke shi, a in jira shi zai zo.
And the following day he came. And I explained, it's a very simple matter.
Washe gari sai ya zo, sai na ce mishi abin da ake biɗa shine ka zo gurin Ubangiji ka ce, ya Ubangiji, ka karɓi rayuwata, ka miƙa kanka ga Ubangiji Yesu, shikenan.
All you need to do is tell the Almighty God, take over my life. Forgive my past sins. From now on, I will do your will. Simple. And we will pray. He said, I will think about it.
Sai ya ce zan yi tunani a kai.
I said, yes, sir.
Na ce, to, mai gida, ba za ka iya sa mutum dole ya karɓi Yesu ba.
Because you can't force anybody to be saved. For the next 3 years, every two weeks, I kept on traveling to his town to go and say, sir,
Shekara 3, kowane sati biyu, sai na je garinsa domin in je in tuna masa, in ce, mai gida, Allah ya nuna maka ƙauna, ka yi wani abu a kai ka karɓe shi.
God has loved you. Do something. You are welcome.
Sai ce, abokina, sanda zuwa, zan yi tunani a kai.
Then all of a sudden, he had a stroke.
Nan da nan sai ya samu bugun hawan jini, irin hawan jini da ya ɗauke muryansa.
Massive stroke, the kind that takes away the voice. But before he became unconscious, he told the people around, send for Pastor Adeboye, send for Pastor Adeboye.
Kafin ya kasa magana sai ya ce ku kira Fasto Adeboye.
And then he lapsed onto
Sai ya shiga sumewa ba magana.
They sent for me and I ran.
Sai aka aika in zo.
I got there.
Na iso.
And if you look at him, he was already almost gone.
Idan ka dube shi, an riga an san cewa ya kusa Ya share.
And I said, Lord, please have mercy.
Sai na ce, Ubangiji, ka nuna mishi jinƙai, ka dawo da shi sau ɗaya kuma domin in roka sau ɗaya.
In less than 1 hour,
Bai kai sa'a guda ba, sai ya dawo lafiyansa gaba ɗaya.
So I said to him,
Sai na ce masa,
God has shown you uncommon mercy.
Ubangiji ya nuna maka jinƙai irin wadda ba saba ba, ko za ka ba da rayuwanka ga Yesu? Sai ya ce, zan yi tunani a kai.
Because I knew at that moment there's no need wasting my time.
A wannan lokaci na san cewa duk abin da zan yi zan ɓata lokacina ne. Daga baya na ji ya mutu.
I want to appeal to every one of us here today.
Ina roƙo ga mai ji, ga mai kallo, idan ba karɓi Yesu Kristi ba, a yi haka yanzu.
Because tomorrow might be too late.
Domin gobe zai iya makara.
We only know today.
Mun san yau ne kawai.
And if you surrender your life to Him, He knows all the details about you.
Idan muka karɓi Yesu, Yesu ya san komi da komi game da mu.
He He knows those things that you yourself know
Ya san ababen da muka sani.
not to be correct. But if you want to say to him, Lord, I will surrender my life to you now.
Idan za mu zo mu ce, ya Yesu, ina miƙa kaina a gare ka yanzu, ina roƙonka.
I want to appeal to you. Please take just one little step.
A ɗauki taku guda,
Come and stand before the altar.
a zo gaban Ubangiji Allah. Zan haɗa addu'ata da naku domin yi addu'an karɓan ceto.
I'm going to count from one to five.
Kaunatattun Ubangiji, masu sauraro da kallo, idan ana so a karɓi Yesu, a tashi tsaye a miƙe idan ana zamne ne domin karɓan Yesu.
That God can mind his own business while I mind my own.
Wannan zarafi ne, kada mu ce, a'a Ubangiji, ka mai da hankalinka, ni ma in mai da nawa, babu. Mu tashi tsaye mu zo gurin Ubangiji domin karɓan Yesu Kristi. Mu da muke kallo, mu da muke sauraro, ga wannan zarafi. Kiɗayan da ake ana irgawa ne domin waɗanda suke a cikin dandalin su samu su zo gaba.
God bless you.
Amma mu da muke kallo da kuma mu da muke sauraro, mu tashi tsaye a inda muke, mu fara roko, mu fara rokan Allah domin ya nuna mana jinkai.
And for those of you, of course, who are watching all over the world, if you are in the church, you go to the altar now.
Ga masu kallo, inda kuke, in kuna cikin majami'a ne, sai ku je gaban bagadi.
You park your car.
Idan ana jin wannan wa'azi kuma ana tuƙi, to da Allah a dakatar da moto, a koma gefe a yi addu'a, a roki Ubangiji ya nuna muku jinƙai.
You have to hurry up. You have to hurry up.
Mu yi hanzari.
Thank you, Father.
Mun gode ya Uba.
Thank you, Lord.
Mun gode ya Ubangiji.
Hurry up. Okay. Now, those of you who are coming, pray as you come.
Ku da kuka tashi tsaye domin karɓar Yesu, a yi addu'a, a ce, ya Yesu Kristi, ka nuna min jinƙai, ka ceci rayuwata, ka gafarta min zunubaina, ka zama Ubangijina, ka zama mai cetona.
Save my soul. Forgive all my sins. Be my Lord,
Daga yanzu zan yi nufinka. Mu yi wannan addu'a, mu roki Ubangiji.
Please, let's stretch our hands
Idan mun riga mun karɓi Yesu Kristi, to mu yi addu'a domin masu karɓan Yesu a yanzu, mu ce, ya Allah, kai da ka ceci rayuwata, ka ceci rayuwar waɗanda suke neman ka yanzu haka. Mu yi addu'a.
Because I must pray.
Mu yi addu'a kafin nima in yi mana addu'a.
God bless you.
Ubangiji ya albarkace ku. Ku ci gaba da zuwa. Wato ga masu zuwa ga bagadi. Mu yi addu'a ga Ubangiji.
In Jesus' mighty name we have prayed.
A cikin sunan Yesu muka yi addu'a, amin. Ubangiji na da Allah na, ina gode maka don kalmanka, ina gode domin jinkanka, ina gode domin masu karɓanka a wannan lokaci.
Please receive them in Jesus' name.
Karɓe su a cikin sunan Yesu Kristi.
Forgive them in Jesus' name.
Ka gafarta musu a cikin sunan Yesu Kristi.
Let your blood wash away their
Bari jininka ya wanke zunubansu, ka ceci rayukansu ya Ubangiji.
Ka karɓe su cikin iyalin Allah. Daga yanzu duk lokacin da za su yi kira gare ka, ka tanka musu da wutar Ruhu Mai Tsarki, su kuma bauta maka har ƙarshe. A cikin sunan gagarumin sunan Yesu muka yi addu'a, amin. Ina murna ga duk wanda ya karɓi Yesu a wannan rana. Ina muku alkawali zan dinga yi muku addu'a idan kun ban sunanku, adireshinku da kuma irin addu'a da kuke so in yi muku da lambar waya. Ku da kuke sauraro ko kuna kallo, yanda za ku yi ku ba da wannan adireshi da sunanku ta gurin ikkilisiyarmu da take kusa da ku. Idan kuka rubuta sunanku, lambar waya da addu'arku kuka mika musu, za su ba mu. Ubangiji na da Allah na, na mika ‘ya'yanka gare ka, ina gode maka domin ka kiyaye mu. Ina roko ka taimake mu har ƙarshe. Ba da daɗewa ba ‘ya'yanka za su yi addu'a neman jinkai. Yayin da suke neman jinkai, iko da ke cikin jinkanka bari ya yi musu aiki. Duk addu'o'i da suke yi a wannan shekaru da suka wuce wanda baka tankawa ba, yayin da za su nemi jinkai a yau, ka tanka musu. Bari wannan rana ya zama ranar sauyi ga nasara a rayuwarsu. Bari in fara jin shaidan godiya. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Amin.
Now, just for few minutes, I want you to
Minti kaɗan, mu ɗaga muryarmu, mu yi ma Allah addu'a, mu ce, Uba,
have mercy on me.
Ka nuna mani jinkai. Mu yi addu'a mu roki Ubangiji ya nuna mana jinkai. Ya Ubangiji Allah, ka nuna min jinkai. Ina roƙonka ka nuna min jinkai fiye da tsammani na. Ka nuna mani jinkai, ya Ubangiji. Jinkai, ya Ubangiji. Jinkai, ya Ubangiji. Jinkai, ya Ubangiji. A cikin sunan Yesu na roka. Jinkai, ya Ubangiji. Jinkai, ya Ubangiji. Ka nuna mani jinkai. Na gode maka, karɓi yabo da godiya. Kaunatattun Ubangiji masu sauraro da masu kallo, mun iso ƙarshe. Bari Ubangiji Allah ya sa mu mori wannan a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Bari jinkan Allahntaka ya zama rabonmu a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Bari wannan wata, watan 9, watan Septemba, ya zama wata mai albarka, mai alheri. Amin. Wassalam.